Labari da ɗumi-ɗuminsa. An canza sunan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, an maye gurbinsa da abokin hamayyarsa wato Abdul Amart Mai Kwashewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Da yau kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Dangane da dambarwar da ta taso tsakanin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da Dauda Kahutu Rarara. A yau za mu kawo muku asalin farkon rigimar ma da ina ta fara kuma me ya jawo mata. An dai jiyo Rarara a wani taro da ya tara 'yan wasan Hausa, inda yake cewa yana da kyau a ce su gyara sana'arsu domin su yadda cewa Abale ya auri ƙanwar Rara, shi ma Rarara ya auri ƙanwar Abale. Ta haka ne za a gane cewa kowa ya yarda da kowa. Yana yin bayani sai aka ji ya sako cewar su suke tallata ɗan siyasa, kuma su ne suka tallata jam'iyyar APC ta kai ga nasara. Inda Dauda Kahutu Rarara ɗin ya buƙaci su ma daga cikin industry, ma'ana Kannywood kenan, ko kuma in ce Mofan, ko kuma in ce Hausa industry, ko in ce Hausa film maker, su ma su samu rep rafa-rafai guda biyu ko kuma wakilai guda uku, wanda ya ce yana buƙatar Abdullahi Abbas ko gwamna Abdullahi Ganduje da su sa musu Aminu Ala a matsayin rep ɗin cikin birni, da Abale ya zamanto rep daga mazaɓar Kumbotso. Wannan ce dai ta tada ƙura, inda muƙarraban gwamnatin APC na jihar Kano suka ce su ba su yarda da wannan abun ba, ba za su taɓa sa ɗan wasan Hausa a cikin kujerar gwamnati ba. Inda su kuma 'yan wasan Hausan suna so su ma a ce akwai nasu wakilan domin irin barazanar da suke fuskanta da dangane da sana'ar tasu. Daga nan ne dai dambarwar ta tashi, inda dama in ba ku manta ba Sha'aban Sharaɗa sun daɗe da kwaso ta da shi da Abdullahi Umar Ganduje tun da suka yi 'yan bakwai, ko kuma in ce banza bakwai ne, ko kuma in ce 'yan bakwai na jam'iyyar APC, wanda aka haɗa da Malam Ibrahim Shekarau, Sha'aban Sharaɗa, Barau Jibrin Mariya, wanda suka watse suka ce su ba za su yi jam'iyyar APC ɗin ba kuma sai sun kada Abdullahi Umar Ganduje. Wannan ce dai ta samo asalin rigimar Barau Jibrin da su Sha'aban Sharaɗa, inda Sha'aban Sharaɗa ya ce shi a jihar Kano baya jam'iyyar APC, ya ma fita ya koma jam'iyyar ADP, wanda duk da fita daga jam'iyyar APC da ya yi, hakan ba ta hana Manjo Janar Muhammadu Buhari shugaban ƙasa da karrama shi ba. Ya karrama shi, ya ba shi lambar OON, wanda shi ma Dauda Kahutu Rarara ya bi abokin nasa Sha'aban Sharaɗa, inda suka haɗe a jam'iyyar ADP mai alamar littafi. Wannan ce ta gunzama gwamnan jihar Kano wato Abdullahi Umar Ganduje, inda ya ce ba zai buɗa musu ba ko kaɗan. Da aka zo aka rubuto 'yan taka ko kuma in ce wakilan da za su shugabanci Bola Ahmed Tinubu a wajen kamfen ɗin 2023, aka haɗo da sunan Rarara, inda Gandujen ya je ya ce sai an cire shi. An cire dai, a yanzu dai ta faru ta ƙare, an cire, inda aka ji Dauda Kahutu Rarara ya yi wata waƙa ya ce an ce ka cire sunana wannan naji, ka je ka ce a cire sunana da waye, da irin zamba dai da ya masa, wanda hakan ta sa ya daɗa ɗaga gwamnan jihar Kano, inda gwamnan jihar Kano ya sa aka cire shi, ya ɗauki Abdul Amart Mai Kwashewa ya maye gurbinsa a waɗanda za su yi wa jihar Kano kamfen a 2023. Wannan ce sai aka ga kwatsam Rarara ya gudu, inda aka dinga yaɗa jita-jitan cewar gwamnan Kano yana neman sa zai kama shi. A yanzu haka dai Rarara ya koma jihar Kaduna, inda aka ga sun yi hoto da gwamnan jihar Kaduna wato Malam Nasiru El Rufa'i. Wannan ce dai siyasa, siyasa ba ta da amana yawanci, sannan ko ba ta da masoyi na dindindin, ba ta da maƙiyi na dindindin. Idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Ɗan Isa tashar ku ce, mun gode.